Ke ya fara nawa? Yanzu ne ya saki da suke da mata mutane. Da ta ce magana kishiya ne ba ta so, ce to na hango kishiyar nan ba sai an yi ta, sai dai za ki kai da ba ai. A'a, nabi duk girman wankin na yadda ai.
Allahu Akbar.
Wanda mai da ba ai ya riƙa zira da ita. A kan da akwai wata wata yake zira da ita, aka ce da za a yana da cutar kanjamau. Lafiya, salamu alaikum. Kusa da yawa ƙarshe da ta ɗauki ta ce ba ta yi ba sai an yi asibiti a yi kes ma yarinyar amarya. Dan matan da na zamani ba su da kamun kai. Miji ya ce ba matsala, haɗa hakan wani gida a jiya musu. Aka yi wa amarya test lafiya ƙalau. Aka yi wa uwar gida test HIV positive. Mai gida ya shi ba a masa. Aka masa, aka samu lafiyar shi ƙalau. Dan tunda ta fara da ta kuma ta ya kwanta da kuma rikici ake a gida. Ashe Allah ne ya taimake shi. Ai mai gida ya ce bai yadda ba, ƙarshe ke kai ya kai gaban jami'an tsaro har kotu. Da ta gaba za ta ce a kan da ya bayani. Boka ne, aka je aka dunkule boka, da aka yi wannan boka test HIV chronic, har ya fara yin kuraje kuraje da ɗan tare tare suna ya ƙarisa. Dan Allah ya ta gajiya zaka ita. Sai ya kalli alƙali ya ce Allah ya fara maka nasara, ya ake sake sunna a musulunci? Alƙali ya ce ka sake ta saki ɗaya, tana cikin tsarki kuma babu bakar magana, ba zagi, ba ugu, ba kuka. Ya ce to na ji wannan. Shi kuma sakin bid'a ya ke shi. Ba ya ce yadda ya tambaye sakin bid'a yake domin yau yana so ya ɗanɗana. A ji a tuka da dodo. Wai saboda an ce miji zai ƙaru. Wani lokacin kuma ita ma kuma amarya ta iya nuna ta. A ce to kin ga za ki kai aiki. To wannan uwar gida a ce tana da hatsari, ka ki ta tsaye. Wace ce, wace ce da aka kai ta kishiya ta hukata ta. Ita ma kuma amarya sai ta shiga bokaye. A ita ta ba amarya layu kafin a kai ta. Wata amarya za ta kai karamar da za ta ci gaba da layu. Akwai ta sawa a ƙarƙashin fulo, akwai ta cikin katifa, akwai ta za a binne wurin alwala, akwai ta cikin kitso, akwai, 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 akwai. Akwai da kuma gidan mushrika, akwai da amarya mushrika. Kai kana can kana ƙoƙarin ganin ce bare suna ta haɗa da layi a cikin gida. Ƙarƙashin gadon ka laya, ko ina laya baka sani ba. Ko turaren wuta ta kunna maka akwai abin da ta maka wani ko kana gano. Wannan hayaƙin da ke tashi akwai wani bleaching min aljini suna yawa ciki. Kai mata, a ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Da aka yi masu taɓa zuwa wa'azi Sokoto, wani gari, muka samu an yi auren wata yarinya, da yarinyar ta tare, an haɗa kai da boka, boka sai ya tura wani aljani ya je ya kunna wuta a ɗakin amarya. Idan an ɗauko amarya an dawo da ita gidansu lafiya ƙalau, ana mai da ita ɗakin ta, gobara za ta tashi a ɗaki. Ƙarshe yarinyar tana da kai wajen ta shekara 1.5 a gidansu, ba inda za ta yi zama ɗakin. A je a gyara ɗakin, a yi fenti, a yi komi, a sake mata sabuwar katifa. Da ana kai ta gobara za ta kama. Saboda bala'i. Wata idan an kai ta gidan miji, kawai sai ta je ta kwanta kan gado kamar wuta ce ta kwanta mata haka. An haɗa kai da kuma gidan aljini. Eh, aljini ne ba. Kawai aka mata bala'i. Wata mace, wani wanda ya ta shi ne yake haka, waye ba? Ba.
Tara ya zauna da su. Saboda Allah ya halatta mashi. Kuma suka zauna lafiya. Wata yadda za ki kumbura baki. To wani ni wanda ya wata to wannan ɗan lokaci ne, menene zai yi a gidan? To ina na kanka. Me ya yi a gidan? Ba abin da ake yi a gidan, Allah ne ya ce a ƙara. Wa ce a ƙara? Allah ya ce a ƙara. Tunda Allah ya ce a ƙara, sai ki haƙuri. Ce wannan cin mutunci ne, ba ma shi ya ba da haushi ba, yarinyar da za a auro ba ta wuce ƙarar ƴata ba. Ana ke ki sa amma yarinya ce ƙarama, tana kai tsoron za ki je, ke ya ba ta ƙarama. Allah ya sa a samu ta shirye ki a auro miki tunda ba ta ƙarama. Wacce yake ga taɓa ta gaba ki one blow of die. Allah ya halicci mata sun fi maza yawa. Ko ba su yawa ba? Ƙasar da ake ganin maza sun fi mata yawa, ƙasar inda yake. Su ma abin da ya sa maza suka fi mata yawa, da mutum matarsa ta yi ciki zai je asibiti a ke a duba. Idan namiji ne a bar ciki, in mace ne a zubar da ciki. A kowace shekara Allah kaɗai san cikin da ake zubar da shi. In an gane jaririya ce a cikin cikin, banda Allah ba wanda ya san adadin su. Yanzu Najeriya da yawa Boko Haram, maza nawa ta kashe? Wa aka iya kasu? Kuna ji duk sanda aka je ta Sambisa sai a ci ko yana da mata. An kashe mazajen. To na za a kashe? Rigimar Zangon Kataf maza a kashe ko mata? Rigimar Kaduna maza a kashe ko mata? A Yobe maza a kashe ko mata? A Borno maza a kashe ko mata? A Mubi maza a kashe ko mata? A Gwoza maza a kashe ko mata? A Baga maza a kashe ko mata? A Doron Baga maza a kashe ko mata? A Konduga maza a kashe ko mata? A Kuma aka kashe mazajen, ya za a yi da sauran mata, ina za a kai su? Yalwan Shendam zuwa aka kashe, ya za a yi? Ka je sansanin gudun 'yan hijira, sai ka samu mata sama da 2,000, 3,000 a sansanin gudun 'yan hijira, duk an kashe mazajen su. To ya za a yi da su? Duk jira za a sai da samari da ya zo su aure wata da 'ya'ya uku, wata da 'ya'ya huɗu. Ko masu mata ne ya kamata su ƙaro su riƙe su a rufa musu asiri. Yanzu ku yi misali a unguwar nan da 'yan mata da 'yan maza su aka yawa. Ku je asibiti a ba ku statistic na jarirai da ake haihuwa, da jarirai maza da jarirai mata su suka fi yawa. To ya za a yi da su? Ke dai kin samu miji yana miki cefane, yana lura da ke, yana miki zanin sallah, kawai shi kenan kina cikin rufin asiri. Ga ƴar mutane za a aure ita ma rufa mata asiri, wai sai ki kumbura baki, to billahi ne yadda na zauna cikin cikin mahaifiyata ni kaɗai, to nan ma ni kaɗai zan zauna. Saurin me kike? Kin kusa ki zauna ke kaɗai. Gaggawa me kike? Jira mala'ikan mutuwa yana zuwa. Da ya za a yi an danna ki a kamar ke da wa za a haɗa ku? Ba ke kaɗai ba? A gaggawa kike, kin kusa ki zauna ke kaɗai, yarwa ɗan ƙara jira kana. Time is coming. Time is coming. Time is just around the corner. Wani zamanin da shi ne tayo ga daga tashi gaba kai. A gaggawa kike, kin kusa ki zauna ke kaɗai, yarwa ɗan ƙara jira kana. Time is coming. Time is coming. Time is just around the corner. Wani zamanin da shi ne tayo ga daga tashi gaba kai. Shirka bala'i ce. Ko da kin je gidan boka sai a haɗa da shirka. Yanzu ƴan mata su kuma suna nan ana kai su gidan boka, yanzu suna so su auri masu kuɗi. Wai yarinya budurwa, ƴan mata suna nan sai san duniyar bala'i. Ka ga yarinya ubanta talaka ko ta talaka, amma ita wai sai ta ɗaura sufa. Za ki sufa a wuta kuwa. Ita sai ta ɗaura hola, Sheraton, exclusive.
Allahu Akbar.
Ƴan talakawa takalmi sai ta sa da Italy.
Ita ba za ta sa ɗan ƙofar bai ba. Jaka sai ta rinka Gucci. Turare sai ta fesa ruba ta kamar. Sabulu ba zai shafa sai Body Shop. Ne talakawa ba. Ba wani yana da kuma ya sa miki ba laifi ba ne. Ba laifi ba ne. Abu ne mai kyau. Miji kera da hali ya sa miki ba laifi ba ne, abu ne mai kyau. Ina magana ba ku hali ki ce sai kin ya ko hujja ta wannan. Da zai mata suna da wani da kuɗi za ka aura. In kuɗi na sauƙi ne, me yasa ba kuke yi ba? Kai sai a kwashi hanya kai su wajen bokaye. Kun san me bokaye suke da 'yan mata? Wallahi da mafarka ke zuwa da 'yan mata na sa su tsallaka gadar. Ko tana son mai kuɗi. Ni ne a taimaka mu. Ko da mai ya kan nan. Akwai wanda aka yi tsallaka kabari sau biyar, wata tsallaka kabari sau bakwai. Kai akwai matan da boka yake zina da su a makaranta wai za su aure ku. Ku gane da duniya ta lalace. Wa ma qadarullah haqqa qadari. Allah ce kai ku saurara ku ji, duniyar nan ba da yawa za ta ba. Kun ga wannan ƙasar da kuke gani wacce ake gine-gine nan a kanta suna ɗaukar hankalinku. Waɗannan manyan-manyan motoci masu tsada ke bi a kai ana rudar ku. Kuka ruɗe duniya ta kwashe ku. Allah ya ce wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah. Duk duniyar da ƙasar gaba ɗaya ta damka ɗaya Allah zai bata a ranar tashin kiyama. To daga nan kuma sai ne kina fushi ya miki, kin ya wata miki ɗaki ne ba miki ciki da falo ba. Je ka ga miki ji ɗakin Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ga wani shi da ɗakin suna da ba su da ɗaki saboda ɗakin ɗakin ne. Kuma ba da faɗi. Shimfiɗar da ke cikin ɗakin, idan annabi yana sallar dare ba zai samu inda zai yi sujada ba. Idan Aisha radiyallahu anha tana kwance sai ta lankwashe kafafunta kamin ya samu da zai sujada. Saboda matsin ɗaki. Amma ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ta ɗakin da aka dake ya nika na girma wajen sau uku. Uwar ma ta kumbura baki ba aka ciki da falo ba. Kawai kuma to wannan abu da aka daina shi, to yanzu wannan an ce kujerun ba su shiga ba, wannan kiri su gida aka koma da ita. Allah ya sa a mai da ita gida sai.
Allahu Akbar.
In aka je kamar da kiri su da zaki. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah. Allah ya ce was samawati matwiyatun bi yaminihi. Samman nan gaba ɗaya Allah ya ce naɗe su zai yi da hannunsa da dama, in ji Allah madaukakin sarki. Wani zai ce Allah yana da hannu, yana da hannu. Ya hannu yake Allah kaɗai ya sani, amma dai ba irin naka ba. Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, tsarki ya tabbata ga Allah, Allah ya ɗaukaka, ya ɗaukaka amma ya shirku daga abin da suke haɗa shi da shi. Sai Allah ya ce mai gaba da gaba.
ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله. ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون.
Allah madaukakin sarki ya ce wani suka fi suri sai aka yi busa a cikin ƙaho. Yana ana kafa mafaka. Ɗan kasuwa ana kasuwa ana harka. Direban taxi ana jigila jigila fasinja. Ɗan tattasai, yan tumatir ana can ana fafatawa. Yan atamfa ana hada-hada. Sakatariya ta local government su ma'aji da su ba da su waye. Ana kai ɗaga riga ana kaiwa ana komowa. Gamman hau ana harkoki. A bila abubuwa suna tafiya. Restaurant ana hada-hada abinci. Ana cikin wannan wani suka fi suri sai a yi busa cikin ƙaho in ji Allah. Idan aka yi wannan busa, fasa'iqa man fis samawati wal ardi. Waɗanda ke sama da waɗanda ke ƙasa duk za su mutu a wannan lokacin, za su suma, za su mutu in ji Allah. Wani ciniki ake ya saya an sayar masa, ya miƙo kuɗi, an miƙo masa turmin atamfa. Mai atamfa bai karɓi kuɗin ba, shi bai karɓi turmin atamfa ba, za a yi busa duk su mutu a wannan lokaci. Shi ne fasa'iqa man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. Sai dai waɗanda Allah ya ga dama su kaɗai ne waɗanda aka toge ba za su mutu a wannan lokacin ba. Su wane ne? Malamai sun yi ta ijtihadi. Wasu malamai su ce su ne hamalatul arsh da Gadin wuta da masu gadin aljanna da 'yan matan hurul ain da wildanun mukhalladun da wasu daga cikin zaɓaɓɓun mala'iku irin su Jibril, su Mika'il, su Israfil, su ne wanda ba za su mutu ba a wannan lokaci. Amma saura ba da an mutu. Kabiru Gombe an mutu. Ana nan ma Nasiru Gombe an mutu. Sheikh Bala Lau, Malam Biro, da an mutu. Ba wanda ya Shehu ya mutu. Su ɗauki Zakiru ba wanda ya mutu ba. Amarya ta mutu, an ya mutu, uwar gida ta mutu, na ƙarshen kishi. Sai mu zo za a kishi a kansa. Kana son haushin wani ya mutu ka mutu, zai a ci gaba da haushin da haka za a duniya kowa ya mutu har zuwa lokacin da Allah ya ga dama. Allah ta fi mai waje da fihe kuwa. Daga nan kuma sai Allah ya sa a sake busa ta biyu, busa ta tashi alƙiyama kenan. Ana yin wannan busa ko da hum qiyamun yanzurun. Sai ga mutane a tsaye ana kallon da ido, kowa da sai zai da ba kuma yi kiyama ta tsaya. Allah ka gafarta mana. Me ya faru a wannan lokaci?
وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب.
Sannan
وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق، وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون.
Allah ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. To an daga sama, ha? Ina rana, ina wata, ina taurari? An danka ƙasa, ina ba mu wutar lantarki? To ina mutane za a samu haske? Ba rana, ba wata, ba taurari. Allah ya ce wa ashraqatil ardu bi nuri rabbiha. Rana ta yi haske a wannan lokacin da hasken Ubangiji ta yi ja. Dama Allah ya ce Allahu nuru samawati wal ard. Allah ya ce shine hasken sammai, shine hasken ƙasa. Allahu nuru samawati wal ard. Wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha. Allah ya ce wa bi al-kitab. A lokacin ne za a ga littafi, kowa za a bashi littafinsa. Za a bannawa, za a baka naka, za a baki naki, za a baka naka, kowa za a bashi littafinsa. Wa bi al-kitab. Wani kaga yana karanta littafin yana dariya, yana murna saboda abin da ke cikin littafin. Da ya duba abin da zai gani, ranar ya karanta Qur'ani, ya je masallaci, ya je wajen wa'azi, ya yi sadaka, ya yi sallar dare, ya yi azumin nafila, ya yi tasbihi, ya yi tahmidi, ya yi hailala, ya yi hauƙala, ya yi hasbala, ya kyautata wa maƙwabta, ya tarbiyyanci 'ya'ya, ya riƙe amanar mata, ya girmama na sama, ya tausaya wa na ƙasa, ya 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 ya. Saboda haka wannan ya samu littafi zai murna ko zai murna ba? Zai murna. Su ne waɗanda za a ba littafi a hannun dama. To akwai wanda yana karanta littafin bala'i ne zan lamin tafiya ce. Ran kaza ya yi zina. Babban bala'i da ke damun matasa. Yanzu babban musibar da ke cikin al'umma musulmai zinar bala'i da ake cikin al'umma. Zina ta bala'i. Ina gani a intanet wani ko da wani saurayi yana bayani. Wai a shekara ɗaya ya yi zina da 'yan mata 300. Wai abin alfahari da shi a wajen shi. Zina sai ka mutum da huɗu kamar mutumin kirki. Da za ka bincika sai ka samu ƙwallon maƙashi ne wajen zina. Wani tun yana saurayi yake zina, ya girma, ya yi aure, ya haifi ya haɗa jikoki a haɗu ne zina. Wani irin bala'i ne wannan? A anguwa ka ji 'yan mata biyar, shida, bakwai sun yi cikin shege. Kana sai da ake. To ana kyamar cikin shege zuwa hujja ba ko. Ya Rama kuma ta kuka rama da shi gida. Ko ka da shi gida da ɗan tari tari. Sai ka san kana da yan wani. Yanzu ba ta rama suna da kai cutar da ba ke samu ba su ji ba su gani ba. Ba su ji ba. Mace kamar ya baiwar Allah ba ta zina ba ta fasikanci. Amma mijin lalatacce ya je ya kai da ƴaƴan arna ya je ɗebo cutar ƙanjamau tana gida ba ta ji ba ta gani zai makala mata. Ƙarshe ya kan da zai mutu ya bata ta rasa inda za ta sa kanta a rasa wa zai aure ta. Ya zo a mata mai ƙanjamau. Ba za ta ta ture gaba. Bai wa Allah ba ta zo. Wani yana karanta littafin bala'i kawai zai gani an yi kaza an yi kaza bala'i ya iri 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 a ciki. Wallahi yana da kawai littafin zai kai a filin kiyama ko zuwa gani. Irin shi ne sai ko ya laita ni la tuta kitabiya.
وأما من أوتي كتابه بشماله.
Allah ya ce amma wanda aka ba shi littafin sa ta hannun hagu.
فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه.
Sai ce ko kuma wani ba a ba littafin na ba.
ولم أدر ما حسابيه.
Saboda haka ban ma san me yake littafin da za a mun ba.
يا ليتها كانت القاضية.
Yace ya laita ha ya kai kan bala'in da zai shiga kan kafiya. Ina ma a ce mai ƙara ne ya ce in na mutu zan mutu daga nan ba azaba zan dawwama a cikin ta ba.
ما أغنى عني ماليه.
Idan da ya tara kuɗi sai dinga cewa ma gada ni ma da dukiya ta ba ta wani gari ya koma ba.
هلك عني سلطانيه.
Sauran ne ce ta mulki mulkin ba da yana da na rasa inda yake.
خذوه فغلوه.
Yana su ce banza ɗauki sai Allah ya ba mala'iku kuma ya ce kulu ku kama shi fakulu ku kama shi ku ji Allah.
ثم الجحيم صلوه.
Allah ya ce ku kinkime shi ku kai shi wutar jahim ku kona shi ku babbaka shi a cikin ji Allah.
ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه.
Akwai wata gada ta wuta ta bala'i tsawon zira'i 70 na mala'ika Allah ya kulu da shi ka kuma ta ɗaurin rufin goma haka za a tanke matsiyaci a wutar jahannama.
إنه كان لا يؤمن بالله العظيم.
Lallai shi ya kasance bai yi imani da Allah mai girma da ya yi imani da Allah da bai zama mazinaci ba, da bai zama fasiki ba, da bai zama ɗan luwaɗi ba, da bai zama mushriki ba, da bai kafirce wa Allah ba. Innahu kana la yu'minu billahi al-azim.
ولا يحض على طعام المسكين.
Ga dukiya Allah ya ba shi, talakawa na mutuwa da yunwa, ga ƴan sansanin gudun hijira, ka je asibiti sama da 15,000, mutum ya mutu, mata na mutuwa da naƙuda a asibiti, bala'i ga yanar cikin al'umma, ga kuɗi ya tara, amma ba ruwansa da talakawa, ba ruwansa da miskinai. Ƙarshe duk kuɗin da ya samu karuwai ne ke samu, karuwai ake rabawa, a hotel hotel ake biya, ana zina, ana shashanci, ana iskanci, ana fasikanci, bai tuna da girman Allah madaukakin sarki ba. Shi yasa Allah ya ce ya cancanci a masa wannan azaba, azaba ta bala'i. Allah madaukakin sarki ya ce wa bi alkitab, a wannan rana ne za a ji littafin da Allah madaukakin sarki. Allah ya ce wa ji abin nabiyina, za a zo da annabawa a wannan rana, wa shuhada da shahidai, duk za a kai su a wannan rana. Allah ya ce wa qudiya bainahum bil haqq, za a hukunci tsakanin mutane da gaskiya in ji Allah, wa hum la yuzlamun, ba za a zalunce su ba in ji Allah madaukakin sarki. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce me?
ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون.
Allah ya ce wufe kullu nafsin ma amilat, kowace rai za a cika ta mata sakamakon abin da ta aikata. In na alheri alheri, in na sharri ba sharri ne wanda zai same ta. Allah ya ce huwa a'lamu bima yaf'alun, sannan Allah shi ne mafi sani da abin da bayi suke aikatawa. Sai Allah ya ce ƙara ba.
وسيق
Ji magana daga Allah. Allah ka gafarta mana. Allah ya ce wasiqal ladina kafaru, za a kora kafirai, in ji Allah, ila jahannama, zuwa wutar jahannama. Ya za a kora su? Allah ya ce zumara, ƙungiya ƙungiya, ƙungiyar yan gida da kabari a tattara su zuwa jahannama, ƙungiyar yan zuwa gidan boka a tattara zuwa wutar jahannama, ƙungiyar masihirta a yi wutar jahannama da su, ƙungiyar yan juju da yan kwas a yi wutar jahannama da su, ƙungiyar matsafa a yi wutar jahannama da su, ƙungiyar mazinata a tattara, ƙungiyar yan luwaɗi a tattara, masu saba wa iyaye a tattara, mata masu cin amanar maza a tattara, zuwa ƙungiya ƙungiya, group group, haka za a riƙa tattara su ana wucewa. Ɗan kasuwa masu cin riba ƙungiyar su daban, masu algus ƙungiyar su daban, ɓarayin gwamnati ƙungiyar su daban. Kuma zuwa kai su. Kawai da sa ne kawai kwashe kuɗin talakawa, ba abin da shi kuma rashin kunya za su biki biki ne zuwa talabijin. Mun ɗauki duk matakan da ya kamata mu ɗauka. Yanzu haka mun yi odar maganin zazzaɓin cizon sauro na naira miliyan 877.7. Ƙarya yake, kuma shi ne sauran da ke tsotsa jinin talakawa ba kai. To guru guru haka ake tafiya. Allah ya ce hatta idza ja'uha, har lokacin da za su zo ƙofar wuta. To shiga wutar jahannama ya shi kamar shiga gidan kurkuku. Idan aka ɗauko mai laifi, criminal, ko da ta zartar masa da hukunci ɗaurin shekara 3 a gidan yari, ɗan sanda sun ɗauko shi an kawo shi na ƙofar prison. Ya za ka ɗauko ƙofar prison? A buɗe ko a rufe? A rufe. Sai sun ƙwanƙwasa, sai a buɗe ta karamar taga ta ƙarfe, sai a ce ai ba zai da aka kawo ga jami'an tsaro, ga 'yan sanda. Sai a ce to a miƙo takardar hukunci da aka masa. Sai a miƙa ta windo, sai su karɓa, sai su duba. Sannan sai a yi, sai a buɗe, sai a shigo, sai a ce ta guda ka daga nan. A gama rubuce-rubuce da cike-ciken form, a yi handing over wa gandarebobi, 'yan sanda su juya su tafi. Gandarebobi masu tsaron gidan yari su kuma su ƙare da shi ciki. To haka ake shiga wutar jahannama. Yayin da za a zo za a samu wutar jahannama a kulle ne, sai an ƙwanƙwasa, masu gadi ta su buɗe. Shi ne faƙala lahum khazanatuha, masu gadi ne da rinka tambayar wanda da aka kawo su a sa su wuta: alam ya'tikum rusulun minkum, shin manzanni ba su zo ba ne a cikin ku, yatluna alaikum ayati, sun ayati rabbikum, suna karanta muku ayoyin ubangijin ku, wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha, suna gargaɗin ku da haɗuwa da wannan ranar cewa kiyama tana zuwa, ba muku wa'azi ba? Yanzu akwai wani taron da zai ce ba muku wa'azi ba? An yi wa'azi ko ba wa'azi ba? An isar da sako ko ba isar da sako ba? Ya Allah, ka shaida mun isar da sako. Ya Allah, ka shaida mun gaya musu. Ya Allah, ka shaida mun isar da sako. Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Wallahi yan wuta da kansu kalu za su ce bala, eh, ba shakka masu gargaɗi sun zo. To ya aka kuma an muku wa'azi amma za ku shiga wuta? Sai ya ce wala an haqqat kalimatul azabi ala kafirin. Shi ake dama, wato sai kalmar azaba ta riga ta tabbata ga kafirai, babu yadda kuka iya, ta riga ya. To shine aka tattaro aka taho. Masu gadi wuta da kafirai za su ji me za su gaya musu?
قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Yawwa.
وبئس مثوى المتكبرين.
Masu gadi wuta kila ta ce da su udkhulu abwaaba jahannam, ku shiga cikin ƙofofin wutar jahannama, khalidina fiha, an kun shiga kuna masu dawwama a ciki. Allah ce kai fa bi'sa maswal mutakabbirin, tir da makomar masu girman kai. Ya Allah, ka tsare ka sa ba ma cikin masu tafiya wutar.
In ya zo ya taru ba za a wani kujera ba. Ya ana maka manyan baki ba za ka ji sunan shi ba. Amma ba Allah ne ya ga Allah. Sai ya shi ba ashe babban mutum da a filin kiyama mala'iku suna masa rakiya. Allah ya ce wasiqal ladina taqaw rabbahum ila al-jannati zumara. Za a rako su zuwa aljanna zumara, ƙungiya ƙungiya. A zo da ƙungiyar makaranta alqur'ani, Allah ka sa mu ciki. A zo da ƙungiyar masu sallar dare. A zo da ƙungiyar masu azumin nafila, sun kiyaye na farilla, sun yi na nafila, masu shiga aljanna ta ƙofar rayya. A zo da ƙungiyar 'ya'ya masu biyayya ga iyaye. A zo da ƙungiyar mata masu biyayya ga miji. Haka za a rinka rako jama'a group group na bayan Allah na ƙwarai. Ana buɗe da ƙungiyar masu ƙoƙarin aikin hajji da umra. Haka za a rinka tattaro jama'a group group bayan Allah, fuskar su tana haske. Za a kai su ina? Za a kai su aljanna. Allah ya ce hatta idza ja'uha, har zuwa lokacin da za su zo ƙofar aljanna. To shiga aljanna ya yi kamar shiga government house. Ya yi kamar shiga ina? Yanzu idan gwamna ya ɗauko tawaga zai tafi government house, ga gwamna, ga kwamishinoni, ana jiniya. Idan ya zo ƙofar government house zai same ta a kulle ko a kulle ya same ta? Daga an ji ƙarar jiniya da excellency yana zuwa. Yaya? Duk officers da suke bakin government house za a buɗe gate, kowa ya kare, domin ba a sa ɓata masa lokaci da ya zo wucewa ne. To shi ne yasa aka sa wawu a nan, aka ce wa futihat abwabuha, wa futihat abwabuha ay wa abwabuha mufattaha, kamar yadda Allah ya ce jannatu adnin mufattaha.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Yayin da za a zo da 'yan aljanna shiga aljanna, za su samu aljanna mufattahan lahu, mufattahan lahu al-abwab. Ƙofofin aljanna an buɗe musu, daga zuwa za su wuce ne tudun wa ala tulun, za su shiga cikin aljanna. Shi ne wa futihat abwabuha. Masu gadin aljanna ya ga 'yan aljanna suna shiga, wa qala lahum khazanatuha, sai masu gadin aljanna su ce da 'yan aljanna: salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku. Ikum kuka kuma ne kun ji daɗin ku, lafiya lafiya. Kai ya aljanna fa da kuma fa khalidin, ku shiga cikin aljanna kuma masu dawwama. Allahu akbar. Ranar da za a ga amfanin aqida, ranar da za a ga amfanin riko da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine ibtun tadkhuluha khalidin. Ɗan aljanna in suka shiga cikin aljanna suka ga abubuwan ni'ima da jin daɗi da ke cikin aljanna, gini bulok na zinariya da bulok na azurfa, to bayan aljanna garin turaren almiski, duwatsun da ke ƙasa dunkulen lu'ulu, ga ƴan matan aljanna wacce kyauta ya fi kyau kyau bayan da za ka yi siffanta shi. Mata aljanna, Allah ka sa mu dace. Idan muka shiga ba an ce alhamdulillah.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
Wa qalu alhamdulillah alladhi sadaqana wa'adahu. Sai ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya cika mana alƙawarinsa. Allah ya yi masu imani alƙawarin aljanna ko bai musu ba? To yanzu da suna yi wa Allah godiya da ya cika musu wannan alƙawarin. Suka ce wa awrasana al-arda, gashi Allah yau ya gadar mana da ƙasar aljanna, natabawwa'u min al-jannati, muna zama cikin aljanna, muna shagali, muna haka har ko da sha'i da dama. Ko zama aljanna aiki uku ne kawai a cikin aljanna. Abu da ake aljanna ba a sallah aljanna, ba azumi, ba zuwa wajen wa'azi, ba kasuwa, ba gona, ba ofis, ba komai. Abun kawai da aljanna yake yi. Ko zama yana yake na aljanna, wato cin gasasshen naman tsuntsayen aljanna da kwankwaɗar jus jus da giyar aljanna da hira da wasa da 'yan matan aljanna, aiki na aljanna guda guda uku. Shi yasa aljanna kullum cikin shagali ake. Ba kana son fati a duniya ba, hakura da fatin duniya da za a je aljanna. Inna ashabal jannati
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون.
Hum wa azwajuhum Jin daɗi kawai. Hum wa azwajuhum, da su da matansu, fi zilalin, a cikin wata irin inuwa, alal ara'iki muttaki'un, suna kishingide akan wasu irin karagu, wasu irin karagu ne da aka yi zinariya, an shimfiɗa wa karagu wato wani aikin irin bargo na alhariri da wasu fulo-fulo na alhariri. Dan aljanna yana kishingide, amarya tana kishingide, ana kallon juna, ana kan murmushi, tana ina son ka, tana kai ma ina son ki. Lahum fiha.
لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون.
Suna cikin ana nishaɗi, kuma ga yaran aljanna suna ɗan zagaya musu da kuɗi aljanna, ana ɗan zagaya musu da inabi da tuffa da wala kuma da ku duk abin da suka ce a kawo sai a kawo. In ya kira da ya fita aljanna sai ɗan ruwa ya ce da Allah ɗan kawo farfesu shida. Duk abin da ya ce a kawo sai a kawo. Kai, Allah ka sa mu cikin aljanna. Sai ka ce wa awrasana al-ardha natabawwa'u min al-jannati haythu nasha. Sai mala'iku su ce da su fa ni'ma ajrul amilin. Ai a duniya kun dore, kun yi sallah, kun yi azumi, kun yi zakka, kun yi tauhidi, kun yi riko da sunna. To bisa wannan aikin da kuka yi, madalla da sakamakon waɗanda suka yi aiki, aiki na ƙwarai. Allah ka sa mana cikin masu aiki na ƙwarai. Allah ba sai Allah ya cike mana sura da wata aya.
وترى الملائكة حافين من حول العرش.
Me suke yi?
يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق.
Me magana ta ƙarshe?
وقيل الحمد لله
Rabbil alamin. Allah ya ce wa kanar mala'ika ta za a ga mala'iku a wannan rana hafina min hawli arshi, suna kewaye da gefen al'arshin Ubangiji. Mala'iku suna kewaye ne gefen al'arshin Ubangiji. Me ake wa ga mala'iku? Yusabbihuna bihamdi rabbihim. Abin da suke cewa subhanallahi walhamdulillah, subhanallahi walhamdulillah. Allah ya ce wa qudiya bainahum bil haqq. An riga an yi hukunci tsakanin bayi da gaskiya. Yan wuta suna wuta, yan aljanna in Allah ya amince muna aljanna a wannan lokaci. Allah ya ce wa qila alhamdulillah. A lokacin sai a ce dukkan godiya ta tabbata ga Allah rabbil alamin, ubangijin talikai. Wallahu fa'alu ma yu'marun.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Allah zai mutane su da
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Sai Allah zai kara musu da
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu.
وفي ذلك فليتنافس
المتنافسون. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yanda za a samu karatun da nake so.
Da su da na bayan su, da su da na bayan su gaba ɗaya.
Allah ka kai kowa gidansa lafiya. Allah ka kai kowa gidansa lafiya. Da wanda ya zo kusa da wanda ya zo daga nesa. Da mata da maza. Da yara da manya. Allah ka kai kowa gidansa lafiya. Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Malam, muna godiya ta musamman zuwa gare ka. Muna godiya ga irin su Malam Abdullahi da Lalu suke assasa wannan ƙungiya. Allah ya ƙara musu albarka. Allah ya ƙara musu albarka. Sun sha gwagwarmaya a kan wannan tafiya. Muna godiya ga
Cikin gida ne.
Allah ya ƙara musu haske ya taimaki
Suna da matsala
Allah ya